Domin Ghana akwai wasu ababen da mutum za ka iya ka yi su a ƙasan Ghana. Ba wanda zai tsai da kai ya tambaye ka me yasa, kuma ba zai zama maka matsala ba. Hatta ko ƙasashen musulmai ba za ka yi ka yi su ba. Yasa wani lokaci ma in wani abu ya faru a unguwa, to sai an nemi a gane gaskiyar lamari wurin sarkin unguwa. Ko a'a, ko wani ne ya samu matsala, in sarki ya riga ya zo ya saya masa, to an gama kenan. Yana wannan na mafi yawan wajajen Ghana haka nan ne. Ko yaya ɗan uwansu yake, sun fi gwammace su doke shi haka nan, komin fasadinsa da ko sun fi so dai su dai karɓe sa haka nan, daga baya su ta zaginsa, su ta ko abin da za su yi da wani daban ya zo. Kaga sun ci masa mutunci, su zage sa, amma in zaɓe ya zo kuma sun
zaɓe shi. Masha Allah, tabarakallah. Barkanku da kasance a cikin wannan shiri na Rumfar Africa Broadcast, shiri ne da yake gayyato muku manyan baƙi saboda tattauna al'amuran yau da kullum. A yau bi'iznillahi ta'ala za mu duba wani batu mai muhimmanci. Abin sani ne musulmi a duk inda yake a faɗin duniyan nan, mutum musulmi yakan so ya ji labarin ɗan uwansa musulmi, halin da yake ciki, ci gaban da yake ciki. Haka kuma a yau bi'iznillahi ta'ala za mu duba wata ƙasa daga cikin ƙasashenmu na yammacin Afirka, mu duba tasirin musulmai a wannan ƙasa, sannan kuma irin ci gaban da suka iya kawo a cikin wannan ƙasa. Tasirinsu a siyasa da kuma ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren zamantakewa da kuma sinadarin da ya sa wannan ƙasa ta sa ta ci gaba duk da cewa akwai al'ummomi daban-daban a cikin wannan ƙasa. Wace ƙasa ce wannan? Sai ku biyo mu saboda ku ji ƙarin bayani da kuma baƙonmu da za mu tattaunawa tare da shi. Ni naku Dr. Sani Musa Magawata zan kasance tare da ku a cikin wannan shiri a gabatarwa. Sheikhana, ahlan wa sahlan. Malam Yusuf Umar Jalo, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Amma kafin gabatar da kai, bari in ce muna da abun jin magana. Akwai shi nan ta gefe, sai ka saka.
Masha Allah.
Na san wataƙila in ina magana kana ji na, yana dawo maka a kunne, ko za ka fi jin daɗin Ko ka juya shi haka.
To, yayi haka ko?
Sai wannan ya zo, yawwa. Mumtaz. Yayi.
Ina ga haka yayi ko?
Yayi. Baƙonmu yau da za mu kasance tare da shi a cikin wannan shiri na Rumfar Africa Broadcast, a Sheikh Doctor, insha Allah, nan gaba kaɗan.
Insha Allah. Insha Allah.
Malam Yusuf Umar Jalo babban mutum ne a ƙasar da za mu tattaunawa a kanta, kamar da muka yi bayani a gabatarwa. Yana shugabantar cibiyar Annur wadda take aikin tallafawa mabukata, sannan kuma shugaban kwamitin da'awa ne a yankin Ashamu, sannan kuma ɗaya daga cikin kwamitin cibiyar Ahlus Sunna wal Jama'a, wadda kusan ita ce babbar cibiya wadda take magana da yawun musulmi a, zan faɗi ƙasar.
Ghana.
To, a ƙasar Ghana. Insha Allah, yan uwa, yau za mu duba tasirin musulmi a ƙasar Ghana da irin ci gaban da suka kawo, kuma za mu duba wani ƙabilu ne suke manya musulmi a ƙasar Ghana, sannan kuma ya tasirin karan kansu ma Hausawa na Ghana a ƙasar Ghana a matsayinsu na kusan za a ce musulmi a wannan ƙasa ta Ghana. Malam Yusuf, ina sake jaddada marhabin da kai.
Marhaba.
Barka da zuwa.
Barka ka dai.
Africa TV.
Masha Allah.
Sannu, ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
Ya ka ji yanayi?
Wallahi masha Allah.
Tayyib, Malam Yusuf, ka san duk inda musulmi yake kan so ya ji labarin ɗan uwansa musulmi.
Haka ne.
Kuma yakan yi farin ciki da ci gaban shi.
Haka ne.
Har kuma yakan damu, yakan yi baƙin ciki idan ya zamanto ɗan uwansa musulmi ya shiga damuwa da matsala.
Haka ne.
Amma kafin mu fara tattaunawa, bari mu ɗan ji takaitaccen tarihinka. Zan ce Jalo laƙabi ne na ilimi ko na iyalai ne?
To, Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi, amma ba'ad.
family.
Bayan mun gode ma Allah, muka yi salati zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci Allah mai dimbi yawa ya tabbata zuwa ga fiyayyen halitta. Kuma ba haka, jama'a masu kallonmu da sauraronmu duka, na farko dai ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu akan wannan program. Babban ni'ima ne, muna gode ma Allah kan haka. Sa'an nan na gaba, game da batun tambaya, kalima ta Jalo ko Jallo.
Jalo ko Jallo.
Lakabi ne. To wannan kalima ta Jallo lakabi ne na daga lakabin Fulanawa.
Amma wani faɗan ne yake daidai, Jalo ko Jallo?
Asalin kaliman Jallo ne. Amma wayanda ke amfani da halshi ta Faransanci, shi su suna amfani da shi suna ce Jalo, suna ƙara maddi.
Ɓangaren ƙasashen Faransa.
Eh, ɓangaren ƙasashen Faransa. Ƙasashen da suka zama na ƙasashen Ingila ko English suna amfani da shi Jallo. Kuma domin wannan kuma shine asalin kalma Jallo. Domin Jallo kabila ne na daga kabilun Fulanawa. Wannan kabila ta kabilun Fulanawa muntashira, amma mafi karfinta ta yi tamarkuzi ne daga Mali. Domin Domin mu asalinmu daga Mali muka fito.
Can ne matattararsu.
Domin saboda da can kakanninmu sun zauna a Mali, wani wurin da ake kiransa Fafa. To wannan wuri shi ya dace cewa su Fulanawa ne, harakan batun ciwon dabbobi suke yi. To in suka tara dabbobi, to akwai yan tawarik suna iya su zo a shekara.
Tawarik za a ce kabilan buzaye kenan.
Buzaye kenan. Suna zuwa su zo a shekara, shi su karɓi dabbobi da sunan cewa zakka. To shi aka yi wani shekara, to su kakanninmu sai suka ce shekaran ga gaskiya in suka zo ba za mu bayar ba. To gaskiya da wayan ga buzayen suka zo, to sun saba karɓa, in suka zo ana ba su. Yasa shekaran da za su zo shi suka aika mutum biyu, domin sun san in sun je za a ba su, ba su yi wani tanadi ba. Da suka je wurin karɓa, shi wayannan suka kiya, shi ya zama yaki tsakaninsu. Cikin wannan yaki shi aka kashe ɗaya.
Amma me yasa suka ce ba za su bayar ba?
Suna zuwa ne da suna ala sura kamar za su karɓi zakka, amma shi ga su cire cikin dabbobin manya-manya su kwashi su wuce. Ba a kan yanda aka sani ta sura ta Islama a shari'a ba. To da abin ya faru haka, ya zama rigima a tsakaninsu, shi aka kashe ɗaya cikin buzayen, ɗayan ya samu ya gudu. Da ɗayan ya gudu, shi ya je ba da labari ga abin da akwai. To shi su ma suka yi tanadi kamar za su zo su yaƙi kakanninmu. To da kakanninmu suka ji kamar ga wayannan sun yi tanadi za su zo su yaƙe su, shi suka bar inda suke, suka yi tafiya, suka shigo a cikin Niger. Da suka fito Mali, shi suka je wani wurin da ake kiran shi Kutugu. To wannan wuri kuma Kutugu, asalin kalima tugu, ku ɓoye. Da suka zo wannan wuri, shi suka ce ku bar mu ɓoye a nan. To daga kalma mu boyen nan, shi aka samu garin Kutugu, ku ɓoye. To daga wurin shi suka zauna, suka zauna lokaci mai tsawo. Wayannan kuma da suka zo suka neme su, ba su iske su ba. To wurin ne aka zo aka haifi babanninmu.
A nan dai wurin a Niger
A Niger kenan. To da aka haifi babanninmu a wurin, su ma da suka tashi sai suka yi hijira zuwa ga Ghana. To yadda aka yi muka shigo Ghana, to mu an zo an haife mu ne Ghana, mu duka mu gaba ɗaya. Yasa tarihi ne ana ba da labari ga yadda aka yi.
Ai dama za ka samu da yawa kabilun yammacin Afirka, za ka ga wasu hijira masalan da suka yi suka zauna a wuri.
Eh, haka ne. Haka ne.
Shi ne yake kawo dalilin kasancewansu a ƙasan.
Haka.
Wannan yana da yawa, hatta ma sauran ƙabilun wanda ba Fulani ba masalan za ka samu haka.
Haka ne.
Kenan a nan Ghana aka haife ku?
Eh, Ghana aka haife mu.
Aka yi karatu da sauransu.
Eh, Ghana aka haife mu, muka yi karatu a Ghana.
Na'am.
To, ina ga dai ban san ko lokaci ya ba da hanya.
Bismillah ai.
To, gaskiya ni da na tashi a Ghana, a kasan Ankara na tashi. To, farko da na tashi ina yaro kankani aka sani Accra.
Ankara ko Accra?
To, amma a Hausance shi suke Ankara. Eh, a Hausance kari ta Hausa.
Suna kiran shi Ankara.
Amma asali Accra ne. To, amma Hausawa suna ce Ankara. Yasa Imam Ahli Sunna yana da wani lafazin da yake faɗi. Ya ce wai ahlu Accra wai arafu wa ankaru. Imam Ahli Sunna yana faɗin kalman da mafi yawa. Wai asali Accra da ake ce Accra, wai arafu wa ankaru.
Su ana kiranta da Accra kuma suka yi inkarin cewa ana kiranta haka. Haka yake nufi?
Yana haka yake nufi.
Ko kuma yana nufin suna da ilimin addini masalan.
Wayan na ababe guda biyu duka ya haɗa, domin yana kawo shi cikin misali da dama. Eh, ko da yaushe yana kawo shi cikin misali. To, da na tashi a wurin, akwai wani wurin da ake kiransa Ashama. Wurin aka haife mu, muka tashi, aka samu makaranta. To, ni da na tashi ina wajajen shekaru 9 zuwa 10. To, she sha'anin batun zuwa makaranta na batun kallon kafa, kullun kafa ya shiga min hankali. In an ce in je, Eh, in an ce in je makaranta.
Kenan kai ɗan ƙwallo ne. Kallo kake kawai ko kana buga?
Ina bugawa. In aka ce in je makaranta, shi in je wurin ƙwallon kafa. To, alwalid, shi mahaifinmu, to shi ma da yake shi tun da ya tashi sha'anin karatu ne. Domin ya yi karatu wurin su Sheikh Bin Baz rahmatullahi alaihi, ya zauna a Makka.
Masha Allah, masha Allah.
Yasa shi rayuwarsa duka rayuwar karatu ne. Bai so ya ga a ce ɗansa bai yi karatu ba.
Ƙwarai. Tun da yana son ya samu magaji ba?
She muna samu matsala akan haka. To, lokacin kuma she ya dace cewa ita mahaifiyarmu tana Burkina. Tana wurin uwarta ba lafiya. To, lokacin she mahaifinmu ya ɗauke ni ya kai ni Burkina. To, da na je Burkina, she muka je wurin irin karatu irin na zaure, a je a kwashe kiraruwa a zo a sa ana karatu.
Kara. A kunna wuta.
Muka yi Eh, a kunna wuta. Muka yi wannan lokaci mai tsawo ba da wani amfani ba. To, ƙarshe dai she muka gani wannan ba abin yi ba ne, she muka shiga harkan batun kasuwanci. To, ya baka mamaci, mafarin kuma komo yi karatu.
Ashe shi mahaifinka da ya kai ka can a Burkina Faso ya sa ka makaranta ne a can?
Bai sa ni makaranta ba, ya kai ni wurin ita mahaifiyarmu ne. To, ita mahaifiyarmu kuma ta kai ni irin karatu To, zai baka mamaci, bayan mun yi wannan biyu ba, sai muka fara business.
Karatun zaure haka. Makaranta.
Muna sai kaya daga Burkina, wani gari da ake kiran Namuno, mu kai a Yamai. Abin ban mamaki, Eh, abin ban mamaki, zan baka wani kissa mai ban mamaki.
Can babban birnin Nijar.
Wata rana na tashi zan je Yamai, sai na hadu da yan uwayenmu yan Ghana. Sai suka ce mun kaman akwai wani babban wa'azi da za a yi, wa'azin ƙasa. Yi ƙoƙarin na je na sai da kayan in zo wurin wa'azi.
A can Ghana za a yi shi?
A'a, a Niger.
A Niger.
Yamai. Suka ce min na sai da kaya na kare, yi ƙoƙarin zo. Gaskiya fi'ilan na je na sai da kaya na kare, shi na je wurin wa'azi. Da zo ana shi na zo na iske Sheikh Abubakar Jero shi ce wa'azi. Bayanin da yake yi shi ne batun falalan ilimi.
Ya salam.
Ya kama yana bayani, yana bayani. Subhanallahi, malam bai gama karatu ba face ainihin kwaɗin in dawo in zo in yi karatu ya shiga a raina.
Zuwan wannan bayani sun yi maka tasiri sosai.
Ya yi min tasiri. Wannan shine mafari da ya bar na ce ya kamata in komo a Ghana. To, lokacin kuma ba lokacin waya ba ne. She da na dawo, she muka zana letter, muka zana wasiƙa, muka aika ma Mahaifinmu shi yana Ghana. To lokacin kuma yana ɗaukan lokaci kafin ma ya je a dawo, ya kai kusan shekara tukunna ya ba da izini, shi na taso na dawo.
Kafin sako ya zo lokaci. Ya salam.
Da na dawo shi aka kai ni Kumashi.
A kenan da ya kai ka a can Burki, shi ya ce khalas shi kenan kai da Ghana.
Eh, shi ya ce khalas, eh.
Tun da ka ƙi karatu.
Eh, shi ya ce khalas saboda kan fushi ya yi wannan. To gaskiya da ya ji kaman ina son komo in zo yi karatu, shi ya yi marhaba da ni domin abin ya ba sa mamaki.
Ya salam.
To shi da na komo na zo Accra, shi ya doke ni ya kai ni Kumasi. Akwai wani makaranta da ake ce a Sakafiya. Wannan makaranta yana daga cikin farko-farkon makarantayya. Wannan makaranta yana wani unguwan da ake kiran shi Sawaba. To lokacin kuma shi iske lokacin nan Sheikh Taufik da su Sheikh Ismail. Sheikh Ismail yanzu haka ba lafiya, yana Amerika, Allah ya ba su lafiya.
Allah ya ba shi lafiya.
Shine Imam Ahli Sunna yanzu na Kumasi. Ya zo ya iske lokacin suke cikin da'awa da zafi-zafi. To gaskiya shi na zo na fara karatu a Sakafiya. Na yi karatu lokaci mai tsawo kamar wajajen shekara 6 zuwa 7. Daga wurin shi na yi intikali daga Sakafiya zuwa Accra. Na zo akwai ma'ahadin Dirasatul Islamiyya wanda ya zama shi ne ainihin babban ma'ahadin 'yan sunna. Wurin na zo na fara sanawiya. To ina cikin karatun sanawiya, tun ban gama sanawiyan ba, shi na samu kabuli a Pakistan.
Ya salam. A kana thanawiya secondary ka samu zuwa Pakistan.
Eh, ban ma gama eh, ban ma Eh, lokacin ban gama ma sanawiya ba.
Ya salam.
To yanzu shi lamarin to
A lokacin za ka ga cewa sau da yawa ɗalibai idan ana irin karatun islamiyya nan, za ga cewa babban burin su ga cewa sun tafi karatu a Madina.
Haka ne.
Ban san ka lokacin wannan yana cikin ranka ba.
Gaskiya lokacin nan wannan yana cikin ran yan uwayen da mu da suke tare. Amma shi ni na doki lamarin kamar ina son in yi karatu ta kowane hanya ne. Domin shi yana da ma fikiran tunani in ban samu ma kabuli ba ma zan je jami'a ta Niger.
Duk inda ya samu dama.
Wannan shine fikira na. To lokacin da kabuli ya zo na Pakistan, shi muka yi shawara, to yanzu ga sakandare ba gama ba kuma ga kabuli ya zo da sauransu.
San da yawa ɗalibi yana son ya samu inda zai karatu cikin sauƙi, cikin abun nan kuma Madina ka san irin ko kuma abin nan ƙasashen Gulf suna ɗaya daga cikin ƙasashen da ɗalibai suke morewa sosai, musamman ɓangaren addini.
Haka ne. Haka ne. To lokacin kuma da haka ya faru, shi muka samu matsala. Matsalar da muka samu shine matsaloli guda biyu. Na farko dai da kabulin ya zo, wasu a cikin malumanmu suna ganin cewa bai kamata mu tafi a Pakistan ba, wurin akwai wahala, akwai yake-yake.
Nesa.
Domin lokacin nan wajen shekara yani alfin wajen abin nan 2000 da ainihin biyu, kaga gabanin shekara 20 kenan. To lokacin shi wasu lokacin fadace-fadace wasu na ganin cewa
Na lokacin kamar ana 11, an yi 11 September ko?
Eh, lokacin ayi 11 September.
Tun da kusan ana ƙoƙarin irin karɓo su Osama bin Laden da sauransu.
Lokacin. To shi yanzu lamarin wasu na ta'ayidi mu tafi, wasu kuma na ta'ayidi kamar kan mu tafi.
Kaga
To shi da Allah zai jarabce mu, shi ya dace cewa su Pakistan ba su da ambassador a Ghana. Ambassador su yana Yana nan Abuja ne.
Ba su da jakada.
To yanzu ya zama dole sai mun zo a Abuja mu karɓi visa.
Najeriya. Visa, eh.
Farkon zuwa na Abuja ce ne.
Ya salam.
To gaskiya shi muka doki muka ce to yanzu ya kamata shi muka doki rihla dawiya, muna tafiya muna wa'azi. Muka bi ta Burkina har muka shiga a Niger, muka bi ta ɓangaren Maradi, muka zo a Sokoto, har muka zo Abuja.
Ya salam.
Muka karɓi visa, sa'an nan kuma muka kuma bi hanyar da muka biyo muka zo, muka koma da Ghana. Da muka koma Wannan tafiyan nan mun kai wajen kusan kwana 20.
Kwana nawa kuka yi wannan tafiya? Na'am, masha Allah. Ta yadda shekara yanzu an samu visa, ka yanke hukunci kan za ka tafi Pakistan.
Pakistan.
An zo Pakistan, a can kai jami'a?
Eh, wurin na yi jami'a, na yi kulliya na hadith, kulliyatul hadith.
Ta ba mu abin nan guda biyu ko in ce zuwa uku wanda za ka iya cewa ka fa'idantu da shi a karatunka da ka yi a can Pakistan.
Darasa.
Gaskiya abin da na fa'idantu da shi a kasan Pakistan shine lamarin hadda. Domin su 'yan Pakistan yana daga cikin babban tarbiyyar da za su yi maka, ka dogara akan haddanka fiye da komai. Wannan hakanan ne madarisin su duka. Kar ka iya ka ga mutum bai iya yi Larabanci, amma za ka zo ka samu littattafan da ke kansa yana da ban tsoro. Da ka ɗauko batun wani littafi, to in zai maka bayani a ciki, mutunul ilmiya, wurin hifzil mutun, ni har yanzu ina ga kaman ba kaman su. Suna da hadda kuma saurin hadda kuma.
Hadda Mauritania?
To gaskiya Murtaniya kuma mun ji suna wasu ma suna da hadda sosai. Domin tun dama haddan kaga Pakistan ne da Murtaniya da Yaman suna da hadda sosai. Waje ukun gane wurin hadda ba kaman su. Ban dai san har yanzu yan Yaman ma zala lamarin na haka nan ko dai ya sake. To gaskiya wannan shine abin da na fa'idantu da shi wajen hadda sosai. Sa'an nan
Tashin yara a makarantu da sauransu, kafin su girma ake samu su irin wannan abu a cikin ƙwaƙwalwarsu, su haddace karatuka da su da Kur'ani haɗi da sauran littattafan addini.
Ai su Pakistan suna da wani tsari. Yaro in ya tashi, ko da ma karatun boko zai yi, ko da ma likitanci zai yi, farkon abin da ya kamata yi, zai je ya haddace Alkur'ani tukunnan ya zo ya fara abin da zai yi. Zan iya faɗi maka a kasan Pakistan gaba ɗaya, zan iya faɗi maka kaman babu gidan da babu hafiza Alkur'ani, yi maka rantsuwa kuma ba da na yi kafara ba.
Ya salam.
Domin hifz wurinsu wani lamari ne sauƙi.
Yani abu Ne wanda an saba da shi.
Adi. Adi.
Inda kawai kamar aiki ne kenan.
Eh, akwai wani samari da ake kiran shi Muhammad bin Qasim da muka yi karatu tare. Lokacin da Lokacin da muka kare kulliya, yana da shekara 17.
Pakistan, Pakistan.
Shi muke tambayansa, kuma ya haddace Qur'ani, muke tambayansa, kai ga shekarunka 17, kai karatu ka kare jami'a, wani lokaci kai hadda kuma kai mahaddaci ne. Ka san jawabin da yake ba? Wai ya kuluna annani hafiztu min ummi.
Ya ilahi.
Wai ana ba shi kamar wai ya haddace Qur'ani wurin uwarsa.
Shi ana ba shi
Subhanallah, eh.
Lokacin da ma ya haddan shi bai ma Bai sani ba.
Bai sani ba. Bai sani ba. Tambaya ne muke, bai sani ba.
Ka ga anan abu mai muhimmanci a nan. Yani so da yawa za ka ga hatta manyan malamai, idan aka tambaye su aka ce musu waye ya yi maka tasiri sosai a wajen ilimin za ka ga suna cewa ummi.
Ilimi.
Saboda ita uwa ko da yaushe ita take tare da Yaron.
yaron.
Kaga mahaifi ya Allah ya tuba shi an fita an je neman Halali da za a kawo gida.
Ya shagala. Ana neman halali.
Kaga ita ce kenan za ta kasance ko da yaushe a cikin gida tare da yaro. So idan ya zamanto ita tana da abin da za ta bayar wa yaro, to shi ne za a ga cewa ya taso akan wannan nagartar. So da yawa malamai ake cewa amma idan ma za ka je ka zaɓi matar aure, dole sai ka tantance, ka bincika, ka nemi mai ilimi ko mai addini dai wadda ta san abin da take, saboda amma ana ce al'ummu madrasa.
Haka ne.
Idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyib al-a'raqi.
Haka ne.
Kamar makaranta ce, idan ya zamanto aka tanade ta yadda ya kamata, kamar ka gina al'umma ne wanda a gaba za a ci alfanunsu.
Haka.
Masha Allah. Gaskiya wannan labari ne mai tasiri sosai wanda ya kamata a ce mun koye shi saboda mu aiwatar da shi a rayuwar mu ta yau da kullum.
Na farko kenan. Abu na biyu, ai abu biyu, biyu kace, biyu kace.
Uku.
Eh, to
Ka faɗi ɗaya, saura biyu.
Abu na biyu shine rashin bata lokaci. Pakistanawa suna da management wurin lokaci. Za ka samu mutum guda a lokaci ɗaya, za ka same shi yana iya yana karatu jami'a biyu ko uku.
Jami'a uku.
Eh.
Amma
Ya sajjala a nan, ya sajjala a nan, ya sajjala.
A lokaci malam zai wannan karatun jami'a?
Kuma zai iya manage Ya yi karatu duka gaba ɗaya. Hatta ma kaga su yanzu misali
Amma ba za a yi cewa Ba lokacin technology ba ne zo koko.
Kaga su sun ci gaba da sauri. Wannan lokaci su sun ci gaba da sauri. Yanzu ma muna magana mu technology da muke da shi yanzu, in za a koma wurin su, su sun wuce wurin.
Ya jima da zuwa wajen su kafin ya zo mana.
Eh, ya jima da zuwa wurin su. Ka ga mutum guda yana karatu wajaje daban-daban daban. Yasa sai ka ga mai shi lokacinsa ya masa tsari. Daga safiya har dare mai shi ya shagala ne. Sai ka ga cikin shekaru kaɗan, sai ka ga mai shi ya haɗa ababe da yawa. Akwai wani samari da ake kiran shi Asim, akwai Ihsan Ilahi Zahir, yayansa, ɗiyan yayansa ne ko ɗiyan kaninsa ne. Wannan bawa Allah, abin ban mamaki, ya tara doktora ɗaya ɗaya har bakwai, magister waje shida.
Doktora, doktora ko dai?
Doktora dai doktora.
Ko ba dai kwali ba ne?
Ba kwali ba ne. Yana da littattafan da yake buga, ba kwali ba ne, kuma akwai ilimi.
Allahu akbar.
Domin su suna da wani tsari, kamar suna makarantayyansu suna da i'tirafi da juna. Kamar misali mutum yana karatu, misali a ce jami'a to Bello, in ya je wani jami'a zai sajjala, yanzu za a nemi a gane kamar gaskiya ne yana karatu a can. To bina'an akan karatunsa a can, shaida an ba sa kabuli. Ka fahimci?
Yani suna da Connection da ta'awun da taimakekeniya
ta'awun. tsakanin jami'o'i. Sannan hukuma da kanta tana da nata imtihanat, jarrabawa da take yi ma wayanda ke karatu a jami'o'i. To yasa kai kaga wani yana cikin tsarin karatunsu, ka iya in ka je kulliya kai shekara ta farko, kai shekara ta biyu, in ka shiga shekara ta uku, ka iya ka je ka sajjala a wani wuri a magister.
Ba daga tun kafin ka gama jami'a?
Eh, tun kafin ka gama jami'a.
Da ai ita masters, Sheikh na, ai tana zuwa ne bayan ka gama kulliya. To ake suke ba da wannan daman da mutum zai je yana kulliya, yani yana jami'a, kafin ya gama je kuma ya yi masters. Mataki na gaba wanda shi bai gama na kafin sa.
Eh, wannan suna kiran shi wai wifaq, wifaq al-madaris al-islamiyya. Wannan sharati ne, ya kamata ka samu shekara 2 na uku tukunnan ka sajjala a wurinsu. Za a zo a duba record, in dai ka samu shekara 3 jami'an da kace, kana da fursa ka shiga. Wannan don su sauwaka ma lamari ma ɗaliban ilimi. To gaskiya wannan kuma yana cikin abin da
Ina ganin sannan nukta ce mai muhimmanci gaskiya, maganan tsara lokaci. Mu a nan za a ga cewa muna kuka ƙwarai. Duk da cewa ban san wannan tsarin lokacin da kafin ci gaban technology ya shigo ne yasa ya zamanto suna da wannan tsari na tsara lokutansu.
Ka san su tun wannan lokaci su sun ci gaba.
Kuma har yanzu wannan abun yana.
Domin lokacin su sun ci gaba a cikin technology da ba kamar yanzu ba ne. Ko yanzu ma in za mu auna kanmu da su, za ka ga su suna gaba. Domin wani abin zai jima a wurin su kafin ya kai.
Ya kawo mana.
Eh, yasa tun lokacin su sun ci gaba game da batun technology da sauransu.
To a nan kawai dai so da yawa abun yana da alaƙa ne da yanayinka.
Haka ne.
Yanayin yadda kai za ka control, ko in ce yadda za ka sarrafa lokacin naka. Yanzu mu a wannan duniya tamu ta
data da su internet.
Duniyar mu ta zamani, mu matasa, masha Allah, da ta zo muna da ci gaban wayoyi da sauransu mai harshen damo, in ji Hausawa, wanda za ka iya amfani guda biyu da shi. Takan yi amfani ya cutar da kai, ko kuma ka yi amfani da shi ka samu fa'idansa. Za ga akwai wani malami na da nake tawasul da shi. Ina aika masa saƙonni haka. To wani lokaci idan na aika masa saƙo a WhatsApp, sai ya kwana ɗaya biyu bai amsa. Sai can sai ga ya To na tambaye shi, malam ce aka haka, ya ce, "Malam Sani, ka san Wayan nan idan ba sarrafa ta muke ba, ita za ta sarrafa mu.
Ya ba da jawabi. Gaskiya ne.
To shi yasa in duk wani aiki idan ya shiga, ko kuma in ce ya bata lokaci, ga lokacin da zai buɗe ya karanta saƙonni, ya ga saƙonni masu muhimmanci ya amsa musu. In ya gama sai ya kulle. So kaga wannan ma zai sa idan kai ka san yadda shi mutum yake mu'amala da waya, ko da ka tura mai saƙo ba za ka damu ba.
Haka.
Amma yanzu mun bar wayan mu 24 hours data A buɗe.
Abin nan yana na a buɗe.
Wataƙila ma kana ka shagala da wasu abubuwan ma ba a kan wayan kake ba, amma ka bar ta a buɗe. Shi yasa wani lokaci idan mutum ya turo saƙo sai ga cewa ba amsa masa, sai ga cewa mutum ya shiga damuwa, wane na tura min saƙo bai amsa min ba. Kuma idan ka ga ka duba yanayin mu ma, in kai darakta ne a ma'aikata ko kuma lebura ne ko dukkan aikin da kake a matakin da kake, ko kuma ɗalibi a makaranta, ko kuma mata a gida, in dai ba datan nan, to ka zo ka ga irin aikin da ake a gida, sai ga gida ya fito fes.
Komai ya yi daidai.
Komai ya yi daidai, an gama a cikin lokaci. Amma ya akwai datan nan, malam, Subhanallah, matsala.
Matsala.
Ban san ko malam ka lura da irin wannan ba.
Wannan haka ne. Wannan batun data nan yana da tasiri sosai cikin rayuwarmu. Kamar yadda ka ce malamin ka ya faɗi, mafi yawan mu datan ce sarrafa mu.
Ba mu muke sarrafa ta ba.
Ba mu ce sarrafa ba. Mafi yawan mu haka ne.
Abu an samu akasi kenan.
To kaga in an samu akasi kuma matsala zai zo.
Akwai matsala. Subhanallah, wannan abun gaskiya na da muhimmanci a matsayinka na ɗalibi masalan. Kaga wannan mataki ne wanda a ce mutum ya tsaya yanzu ya yi karatu.
Haka ne.
Saboda in ba yanzu mutum ya tsaya ba ya bi wannan wayoyin, sai dai idan ya zamanto za ka yi amfani da shi ne wajen ka ga cewa abun ya ƙara maka, ya zamanto kamar wani tsani ne wanda za ka yi amfani da shi wajen karatunka.
Haka.
Tayyib, malam, ya fa'ida ta uku?
Fa'ida ta uku Eh, daga Pakistan.
daga Pakistan.
Shine ta ɓangaren da'awa. Abin da yasa nace ta ɓangaren da'awa, kaga 'yan Pakistan mutane ne da ke son da'awa. Suna son harakan batun wa'azi-wa'azi.
Can ne 'yan tabligi suka fito kenan?
Suna son Eh, suna son haraka.
Tabligh. Jama'atu Tabligh.
Eh, mai shi in ya san wani abu yana kwaɗayin a ce shi ma ya yada shi.
Ya isa. Kenan suna amfani kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballighu walau aya.
Ballighu anni walau aya. Eh, to wannan abu ne da shamil ko ina ya mamaye ko ina. To abin ban mamaki, jami'an da mu muka yi karatu, akwai wani tsarin da suka kawo suna kiran shi Annadil Adabiyyil Islami. Wannan tsari ranar Laraba ne bayan lisha. Duk ainihin 'yan jami'a ɗalibai duka za su zo. Wasu sun fito Najeriya, wasu sun fito Thailand, ko ina. Kuma tsarin da aka aje, in za ka zo za ka sa rigan garinku za ka sa ka zo. Irin kayan garinku.
Saboda irin,
To she ana yin sa tsari ne jadwal. Bakwai nan ai 'yan gari kaza da 'yan gari kaza su za su yi bayani. Za ka zo ka yi bayani ba shi cikin Larabanci fa. Za ka zo ka yi bayani da yaren garinku, da irin tsarin yadda ake da'awa a garinku. Haka za ka zo ka yi, kuma sha a samu wayanda ma ba su fito Afirka ba ana zaune shi kaga ana kabbara mishi bai ji abin da ake faɗi.
Kenan ka zo kai, ina ganin munan da muka saba da malami da alaramma. Ai ka ja aiwa,
Ka tura min da wani magana. Irin haka akwai Malam Mu'awiya da aka ba shi kalima, shi ya nemi irin abin nan babban kaya agwada ya sa, ya kuma nemi Allah ramma.
Babban riga,
Ya zo Allah ramman na ja ana wa'azi, zaka ga ana takabbara ana jin daɗi. To da aka gama shi wani ya kira shi ya ce mai hadha alladhi yalbasuna fi biladikum, haka garin ku ake sa kaya? Ya ce eh. Shi ya tambaye shi ya amalu, shin suna aiki da wanga kaya? Shi ya ce eh, suna aiki. Shi ya ce wallahi shi ya ga wani abu na ban mamaki. To haka nan ne. Wasu ma shi ka ga akwai wayanda ma in suka zo da'awa tsarin wa'azi a wurinsu kamar yadda ake waƙa ne. Ko me ya doko usulubin waƙa ne dai kawai tun farko har ƙarshe.
Wannan abun nan kusan su ma 'Yan uwanmu Yaruba za a ga cewa suna da kusan irin wannan uslubin, in suna wa'azi za ka ga abin kamar wani waƙa waƙa, masha
Kamar misali 'yan Thailand, za ka ga shi ya daure zani, shega ya sa shirt, ya zai saya, babban malami yana da'awa kuma ana sauraron sa. To irin haka kaga she ya bar mutum zaka kare jami'a kana da wani ham na da'awa. To gaskiya wannan yana cikin ababen da amfanin da muka samu a can.
Masha Allah, masha Allah. Ta yadda Dr. Yusuf, bari yanzu mu duro a Ghana bayan mun ɗan ji bayanai da kuma shimfiɗa kan abubuwan da ya shafi karatukanka da sauransu. Ghana ka ƙasa ta wannan zamani ba daɗaɗɗiyar daula ko in ce mamlaka ce Ghana wadda ta kafu a wani lokaci da ya wuce can baya. Me za a ce ya yi tasiri wajen shigowar musulunci a Ghana?
Gaskiya shigowar musulunci a Ghana, abin da ya yi tasiri shine ainihin gaskiyan musulmai. Domin ka san shigowar musulunci a Ghana akwai yani wayanda ke ganin sau biyu musulunci ya shigo a Ghana. Akwai wayanda ke lissafi karni ta 7 zuwa karni ta 8. Akwai wayanda kuma ke ganin cewa karni ta 15. To ƙarshe dai dukkansu kaga tarihi ne.
Tarihi ne.
To abin da ya yi tasiri shine ainihin attajiran musulmai da ke zuwa wurin na business, wayanda ke zuwa su zo su yi sai da sayarwa. Wasu ma sun yi ƙoƙarin ayyana ma kamar harakan batun goro. Wasu sun yi ƙoƙarin ayyana kamar business goro, ana zuwa sai a sayar. To cikin haka arnan da ke nan suna ganin wayanda ke zuwa in suka faɗi magana ba su saba alkawali. In mai shi ce zai kawo kaya, kuma sha a ga lokacin da mai shi ya bayar Ya kawo kayan a kan sifan da ya faɗi.
Ya zo.
Sa'an nan kuma in aka yi wani alkawali ta kuɗi ba su sabawa. To wannan gaskiya shi ya yi tasiri a zukatan ainihin 'yan Ghana, kabilun Ghana. To cikin haka ne shi aka fara ana shiga a musulunci.
Kenan nan za a iya cewa mu'amala kyakkyawa da musulmai suke a lokacin fataken da suke zuwa kasuwanci da sauransu a yi.
Mu'amala, kyakkyawan mu'amala Shi ne sababin da ya haifar da
Wannan a kudancin Ghana kenan ko a arewacin Najeriya?
Ta Ta ɓangaren shimal kenan.
Arewacin Ghana.
Ta ɓangaren shimali kenan.
Arewacin kenan.
Ta ɓangaren arewa.
To Hausawa suna da tasiri wajen shigar musulunci a Ghana?
Hausawa suna da tasiri wajen shigar musulunci.
Ko su ne tujjar ɗin da suke
Su ne ma tujjar. Su ne tujjar domin saboda akwai riwayan da ke nuna akwai jaliya. Jaliyan da suka fito, wasu jama'an da suka fito ta ɓangaren Mali suka zo. Yasa ne malumma ce itibarin kamar shigan musulunci ya shigo sau biyu ne. Akwai kabilun da suka fito ta Mali suka shigo, su ma ta Shimal ɗin suka shigo ta arewa. Akwai kuma wayanda suka fito a nan ta kasanmu Najeriya nan suka shigo domin
Hausa kamar suna cewa irin kamar wajen ƙarni na 16 haka, ƙarni 16, lokacin Sheikh Usman bin Fodio.
lokacin Sheikh Usman bin Fodio. To wayan nan to don saboda mu'amalan da suka yi da mutane, to gaskiya shebar ana shiga musulunci. Domin wasu ma a cikin magana su yan farko wayanda suka shiga cikin musulunci abin bai bayyana ba. Shi lokacin da wayannan tujjar suka zo suka yi mu'amala na ƙwarai, sha aka shiga a musulunci. Balma wasu na ambaton cewa ma ha wayannan tujjar ma an samu cikin sarakan kabilun an yi diyafansu, suka zo wurin sarki, sarki ya gana da su, Ya karɓe su.
karɓe su.
Sarki ya ga cewa mutanen ƙwarai ne. To ƙarshe dai shi sarki ya ba da hanya za a iya keɓe wani wuri na bauta da za a iya ana sallah da makamancinsa.
Tunda an lura da cewa wannan abu ne wanda su ko da yaushe yana tare da su.
Haka ne.
So don haka duk inda suka je suna buƙatar za a gansu suna ibada.
Haka ne.
Sannan kuma yanayin mu'amalansu shi ma ya tabbatar da cewa lalle wannan abun da suke yi yana da tasiri a rayuwansu.
Haka.
Tayyib, a nan malam, masha Allah, yani musulunci ya shiga Ghana ta hanyar 'yan kasuwa ta yammacin ƙasar Ghana. A nan za ka iya cewa yanzu yammacin Ghana shi ne ɓangare ko in ce yanki da za a ce musulmai suka fi yawa a can?
Eh, ta yammacin Ghana wurin musulmai suka fi yawa. Domin saboda wajajen za ka yi ka samu wuri kamilin cikakken wuri ba ka samu arne ko guda. Kusan mu ce su sama da 90 duka musulmai ne. Ka iya ka zo cikin gari za ka samu akwai ana iya samun karya gaba ɗaya dukkansu musulmai ne. In ba yammacin Ghana ba, ba a samun shi ko'ina. Domin ko'ina a cikin kasan Ghana ana nan ne a cakuɗe, ana nan a cikin juna.
Yani musulmai da musulmai.
Sai dai in aka ga ta ɓangaren unguwan da musulmai suka fi yawa sha a sa masa suna na alama, sha a ce zango. Sha a sa masa zango.
Shi zangon nan ba wuri ɗaya ba ne da wannan sunan koko akwai wurare daban-daban da sunan
Eh, zango cikin Ghana akwai zangonni. Saboda misali mu Accra nan akwai, koko mu ce mu Ashama akwai zango sosai, sa'an nan akwai zangon laka. In ka je a cikin Accra akwai zangon ƙarfe. Sa'an nan kuma akwai sabon zango. Wayannan duka sunannaki ne na zangon ne.
Shi kaman suna cewa, ka san Hausa duk inda suka je za ka ji an ce bari mu yi zango a nan. To in daga wurin ne, daga wannan faɗin da suke yi shi yasa sai ga wurin ya samu wannan sunan. Za ga mafi yawan ƙasashen yammacin Afirka wanda ba na Hausa misali.
Haka.
Idan ka je za ga cewa za ka samu zango.
Haka ne.
Kuma in ka je zangon za ga cewa Musulmai ne, sannan kuma asalin Hausawa ne.
musulmai suka fi yawa. Haka, haka.
Shi ma daga irin haka
irin haka ne, irin haka ne. Duk inda ka je, duk inda akwai zango Hausa ce yi. Kuma ma bari in baka yani wata fa'ida na daga tasirin su Hausawa a kasan Ghana. Yanzu Hausa a kasan Ghana ya zamana kaman shine wata luga.
Bari malam, kafin mu je za mu zo akan wannan nukta ɗin.
To.
Yanzu a ce Ghana masalan, a ƙabilun Ghana. Tunda mun ce musulmi, musulunci, sannan kuma akwai wata ƙabila wadda ake ganin asalinta ba ta Ghana ba ce, amma masha Allah yanzu dai ta zama Ganiya za a ce 100%. Ta zamanto wani ɓangare na Ghana.
Haka.
Da har ana cewa Hausar Ghana ko?
Eh, haka Eh, Hausansu daban ne.
akwai Hausansu daban. A yanzu
Ka san da yace su Hausansu daban ne, abin da yasa ba koya suka yi ba. Hausan Ghana ba gina ta akan ka'ida ba. Kawai za ka ji ne kawai kai ma ka kara naka.
Abin da kake da shi na yaran kai ma sai ka sa. Ta yadda akwai wata ƙabila wadda za a iya cewa, bancin ƙabilar Hausa, wanda za a iya cewa su ma kamar musulmai ne masalan cikin ƙabilun Ghana?
Akwai, kamar misali ƙabilan Dagombawa. Wayannan kabila ce kamilan musulmai ne. In ka ga arne a cikin wannan kabila, la'alla ridda mai shi yayi. Amma asalin wayannan kabila ta Dagombawa, za ka same su musulmai ne kamila.
Dagombawa
Tun ga kakanni. Su da wuya ka samu Badagombe. Ni ban taba gani ba.
wanda ba Musulmi.
A rayuwa na Ghana gaba ɗaya ni ban taba gani ba. Amma ana iya samu mai shi na cikin kabila akwai dai rauni wannan dai ma'arufa, ka gane ko?
Wannan akwai shi, an san shi, ina.
Amma dai su asalinsu musulmai ne kamila. Hakanan ne kuma cikin akwai kabila na Busangawa, su ma har yanzu musulmai ne kamilan. Sa'annan akwai kabilun da kuma su ma rabi-rabi.
Su irin Ashanti ko?
Eh, kamar Ashanti, Ashanti dai.
Ko ake ce da su, eh.
Eh, Ashanti mafi yawansu ko kuma ce Ashanti asalinsu su ba musulmi bane, suna shiga a musulunci ne.
Na'am.
Eh, yasa sau da yawa duka su da kansu suna da wani kaliman da suke amfani ma Ainihin Asantawa da ke shiga a musulunci, shi suna ce Asanti Karamo. Shi su ce wai Asanti Musulmi. Ka gane magana na? Sai su ce wai Asanti Karamo, wai Asanti Masallaci. Wannan ka gane ko?
Kenan wanda duk yake musulmi sai ya haɗa wannan.
Wannan wani kalima ce, istilahi ne da ya bayyana. Ya sami me shi ya zo, in aka gani shi a ce ai wane Asanti Karamo ne, ai wane Asanti ne amma mai sallah. Tanka asalin su ba masu sallah ba ne. Ya san an kira Asanti ya kamata a kara Sha ce ai Asanti ne mai sallah.
sai a ƙara wannan. Ya salam.
To yasa wannan ibara ce da an san sa ko ina.
Ya salam. Ta anan malam akwai ai yare wanda za a ce zai haɗa musulmi gaba ɗaya masana a gane, wanda idan aka ji zan ce dai yaren duk musulmi ne suke yin su ba.
Wallahi babu wani yaren da ke haɗa mutane ya kai yaren Hausa.
Ko wanda ba Hausa ba.
Ko wanda ba Hausa ba. Da kaji mutum na Hausa kawai kaka tambaya komai, musulmi ne. Hatta domin saboda tasirin Hausa da kuma tasirin ganin cewa ko tasirin shigowansu da musulunci. To wannan ya yi tasiri. Duk musulmi a ƙasan Ghana yana ƙoƙari a ce ya yi Hausa. Domin da shi zai samu ganawa da sauran musulmai.
Kuma su ne majority.
Su ne kuma majority. Yasa shi ka samu ma wani Hausan ma yana ƙoƙari, shi ga yana fahimta bai iya faɗi. Yasa in kai masa magana shi ya yi ishara, to shi ka gane kamar ah
ko wannan ya har hada ta da turanci kenan ko da yaren shi.
Yasa Hausa ya zama kamar wani hamzatu wasl, wani abu ne na sadawa tsakanin musulmin Ghana gaba ɗaya.
Kawai dai za a iya cewa a taƙaice yani yaren musulunci shine Hausa.
Shine Hausa a Ghana.
A Ghana.
Domin saboda ba inda za a yi program na musulunci a yi sa a gama ba yi Hausa ba. Babu. Cikin Ghana ba a samu a ce za a yi program na musulunci, an yi program har an gama ba yi Hausa ba. Ai ba yi program, za mu ce wannan program ba yi sa Eh mana.
ba. Yi sa ba. Amma anan yanzu dokta, ana samun masa shigan mutane musulunci musamman wanda ba ƙabilun Hausa ba?
Eh, gaskiya ana samun shiga a musulunci da yawa. Face shi dai abu guda ne kawai ya zama na tikas ko ababe guda biyu game da wayanda ke shiga a musulunci.
Na'am.
Domin saboda masu shiga musulunci so da yawa suna bukatan wani yare daban ban da yaren Hausa. To so da yawa duka kuma wayanda suka yi takhassus a cikin musulunci ba dukkansu ce ji irin yaren Turanci ko yaren Asantanci ko Fantanci da su yaren Aga da sauransu. To yasa ana samun matsala. To she ya bar wayanda ke shiga cikin musulunci, su Asantawan ko 'yan garin da ba musulmai ba da suka shiga musulunci, ta hanyansu ake samun shiga a musulunci fiye da hanyar mashayikh wayanda suka yi takhassus al-islamiyya. To wayannan kuma iliminsu mahduda, iliminsu takaitacce ne, domin me shi bai yi zurfi a cikin musulunci ba. To irin haka sha ana samu kaga yau mai shi ya shiga a musulunci, wani lokaci kaɗan shi ga mai sha kuma Ya koma.
ya koma inda ya fito.
Wannan muna samu wannan matsala, amma ana shiga musulunci ko da yaushe ana samu wayanda suke shiga a cikin musulunci. Sa'annan abu na biyu kuma
Shin ko abun nan yanayin mu'amala ta musulmi ita take ta masa wanda ya shigo ya fita?
Ba yanayin mu'amala ba ne, yanayin rashin kula. Yanayin rashin kula. Sa'annan kuma so da yawa kuma masu shiga a cikin musulunci yanzu haka wannan fikira yana nan, mun yi shawara mu da wasu 'yan uwa. Kaga in sun shiga cikin musulunci ana barin su ne. Ba za a da ya kamata muna da wani markaz
Za a tattaro su ya zamanto a kula da su, a ba su
A ba su ilimi Ko da ma wani daura ne na watanni. Wannan yana da muhimmanci sosai a kasan Ghana. Ni da wani bawan Allah yana daga cikin afkarin da ya ce ya kamata nan zuwa gaba ya kamata mu yi ƙoƙari a kan haka, domin saboda yaran su Turai.
Shi Subhanallah malam, za ka ga su wa'ancan tun lokacin da suka karɓi wanda ba musulmi ba, suna son su masalan su fitar da su daga musulunci, sai ga ana ba su kula ta musamman, saboda suna da manufansu da suke da ita, suna riƙe ta har su ga cewa sun cimma wannan manufa tasu. Komai za su kashe za su iya.
Haka ne, haka ne.
To kaga yani ƙoƙarin kiyaye wanda ya musulunta da bashi wannan kula, mu ne muka fi cancanta da mu tashi mu yi wannan aiki.
Haka ne.
Sai kuma cikas na biyu da ke cewa wanda yake kawo muku wajen shiga musulunci.
Ai muka ce na farko suna shiga musulunci ba hannun manya-manyan malumma ba.
Amma ina gan bari mu abun nan.
Sa'an nan na biyu kuma bayan sun shiga musulunci ana barin su ba a sa kula. To wannan shine matsaloli guda biyu.
Na'am. Amma a nan malam, yanzu a nan a Ghana za a iya cewa musulmi suna da yawansu ya kai nawa, duk da cewa ana samun saɓani? Waɗansu suna cewa 16, sha abun nan 30, 40, kai waɗansu har yana kaiwa 50.
Kowa na faɗi nasa.
Idan muka zo a ƙididdiga alƙalumma ta a gwamnatance masalan, za a iya cewa yanzu musulman Ghana sun kai nawa?
Gaskiya game da batun adadin musulmai a Ghana akwai matsala a kai. Saboda abin da ya sa na ce akwai matsala a kai, masu ƙididdigan ainihin adadin musulman su ba su son a ce musulmai sun yi yawa. Wannan shine matsalan da muka samu. Sa'an nan kuma min janib farko-farkon in za a ciɗaye mutane, musulmai ba su musharaka. To shi muka samu wannan matsala.
Sai zamanto suna jin tsoron kamar za a ɗauki
La'alla wani mun samu wannan matsala. Sa'an nan kaga ga wannan matsala ta ɓangaren musulmai. Sa'an nan kuma ga matsalan wayanda ke ciɗayen kuma tun dama ba su so a ce musulmai sun yi yawa. To in suka zo suka samu wannan fursa, she ga abi ciki, she ga ƙarshen an yi cidaya an kare shi a ce musulmai adadin su 15, wasu shekarun da ya wuce 15. Sa'an nan kuma daga baya wasu shekaru kuma aka zo aka ce 18. To wancan shekaran da ya wuce bai ma kai shekara da kyau an yi ƙoƙari aka ɗauki ainihin an yi wannan, amma natijan bai fito ba. To amma muna ganin na ƙarshen nan musulmai sun ɗauki himma sosai. Kowa ya yi ƙoƙari ya tabbatar kamar shi da iyalansa an cidaye su. Amma in muka komo a cikin fage, gaskiyar lamari a Ghana, musulmai in ko ba su yi yawa ba sun kai rabin 'yan Ghana.
Rabi.
Za su kai 50.
Masha Allah.
Wannan shine maganan gaskiya.
Wannan kasan akwai ƙungiyoyi na waɗanda ba musulmi in Kiristoci. Akwai wani rahoto da suka fitar akan cewa yana ba su tsoro irin ci gaban musulunci da ake samu na adadin yawan musulmi a Ghana. Har ma ana ganin kamar tun da ta sami 'yancin kanta daga Birtaniya shekara ta 1957. Da ana ganin ta a yammacin Afirka umma ce ta Kiristoci.
na Masihiyya. Kiristoci, na.
Amma yanzu kaɗan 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 yanzu ba ta dawo ba a kan can da yanda aka santa. Yanzu kusan musulmai suna nan suna haurowa, suna tasowa, har kusan suna son su cimma rabin 'yan ƙasan gaba ɗaya.
Dr. Muhammad, kaga ko na ce maka sun hau akan rabi, ban ce ta haddi ba.
Ko?
Ban ce ta haddi ba. Domin ka san Ghana kasa ce da akwai hurriyatul adiyan. Kasa ce da lamarin addininka ba mai takura maka. In dai lamarin addini ne, wani bai da hanya ya takura maka. Yasa she wannan ya zama wani abu ne da ya aje ma musulmai kamar wani fursa. Shiga ana ta shiga Musulunci. Domin Ghana akwai wasu ababen da mutum za ka iya ka yi su a kasan Ghana. Ba wanda zai tsai da kai ya tambaye ka me yasa, kuma ba zai zama maka matsala ba. Hatta ko ƙasashen musulmai ba za ka yi ka yi su ba. Domin saboda hurriyatul adiyan nan su suna tabbatar da shi. Kuma ka san sa'an da musulmai suka samu, kaga wayanda suka zama asali yan Ghana masorata ne, ba su son rigima. Ba su son rigima. Duk abin da zai kawo tashi hankali suna gudun sa ne.
Ba san shi. Subhanallah, ka tuna min da can kwanan baya akwai wani Kirista, babba ne yani irin fastocin nan da ake cewa, ya yi wata magana akan musulmi. To da ina gan kaman ƙungiyan musulmi mai magana da yawunta ta fito ta yi magana akan ce abun da ya faɗa akan musulmi ba haka ba ne, kuma bai kyauta ba. Daga baya shi sai kuma suka fitar da sanarwa. Shi da kanshi ya fito ya ba da haƙuri akan abin da ya faɗa, yana ba musulmi haƙuri.
Eh, Malam Muhammad.
So kaga yanzu wannan yana nuna maka irin tasirin da ƙarfin musulmai da suke da shi, ko kuma a ce irin son zaman lafiya tsakanin musulmai da wanda ba musulmi, wanda kusan shi ne zai iya kasance sanadirin samun irin wannan ci gaba a Ghana na musulmi.
Haka. Eh, kaga doktor, kusan mu ce kaga ya sunan shi wannan da kace korowa ba shi ne na farko ba. Akwai ire-irensa na da yawa cikin kasan Ghana. Ire-irensa na da yawa domin saboda sun fahimci kaman akwai wani abin nan fahimta da arnan Ghana suke da shi. Suna ganin musulmin Ghana in ya zauna lafiya, kasa zai zauna lafiya. In musulmin Ghana in ta tashi da fitina kuma to.
Ta ai shi ne ai in mutum yani ka san musulmi duk inda yake mutum ne mai zaman lafiya. Amma in ka ce za ka taɓa mutuncinsa, to wannan kuma ba zai iya haƙura ba. Dole sai ya ƙoƙari ya ce ya kare mutuncinsa. To kaga irin wannan abu in ya zamanto ƙasa ita ta kiyaye, ta baka haƙƙinka, komai na addininka da sauransu, kana kaka za a zauna lafiya. Ta a nan akwai kamar wajen da'awa, tun duk yanda aka yi dai ba wai kawai irin musulmi sun zauna haka nan ba, ba wani abubuwan da za su yi na da'awa wanda zai iya taimaka musu ringa shigo da mutane musulunci. Yanzu kamar ƙungiyoyin da akwai na musulmai, na san ƙungiyoyin za a ce akwai su.
Akwai su da yawa.
Akwai Ahlus Sunna.
Akwai ƙungiya ta Ahli Sunna wal Jama'a da kuma far'inta, domin ƙungiya Ahli Sunna wal Jama'a ana itibari ita ce babban ƙungiya na musulmai a Ghana. Kuma wannan ƙungiya tana da kashi-kashi wajaje daban-daban cikin akalim. Kasan
Wannan kana nufin office office ko
Eh, tana da office office. Kowane iklim ana samun ainihin office. Domin ka san da Ghana an kasasa kashi 10. Yanzu daga bayan nan kashi na biyu ya koma 16. To an yi su ainihin akalim saghira. To kowane wuri Yankuna guda 16.
Yankuna.
To kowane yanki suna da ainihin maktabinsu, suna da imaminsu, da na'ibinsu, da sakatarinsu, da komai. To yasa ana itibar yani maktab Ahli Sunna shine babban maktab saboda ta mamaye garin.
Na'am. Ka san malam da
Alhali wasu ƙungiyoyin suna nan su ba su mamaye gari. Domin Allah ya taimaka.
Yani dai Ita ce Ahlus Su ne mafi girma.
Ita ce. Eh, su ne
To daga cikin abubuwan da muke fama da shi a irin wannan, sau da yawa za ga a ƙungiyoyin Ahlus Sunna sai ga cewa ana samun saɓani ya su ya sai ga an ɗan rarrabu haka, an ɗan zama 'yan ƙanana ƙanana, wanda wani lokaci sai zamanto tasirin su ma bai da yawa a al'umma, musamman ma akan abin da ya shafi manyan abubuwa. Shin ba san ana samun irin wannan saɓani tsakanin Ahlus Sunna a Ghana?
Eh, ana samun irin wannan sabanni a tsakanin Ahli Sunna wal Jama'a. Amma mu sabanninmu na Ghana yana da sauƙi akan wasu wajaje. Me yasa nake faɗi haka? Komi ya me shi ya samu sabanni da maktab ko ya samu sabanni da ƙungiya, ba zai iya fito karara ya ce ba ni tare da ƙungiya.
Ba zai je ya tashi ƙungiya masa.
A'a, Wannan ba taɓa yin sa ba, ban taɓa jin sa ba. Sai ka ga mai shi ya ce, "Eh, ina tare da ku, amma abu kaza da kaza ne ban dace ba, a yi gyara mu duka mu tafi." To kaga wasu wajaje in matsala ya zo, sai ka ga mai shi ya ce to shi ya ma bari, ya bar ƙungiya, shi ba ɗan ƙungiyan ba ne da maka Ghana ba su da shi.
Amma yanzu akwai mai magana da yawun Ahlus Sunna masa a Ghana wanda idan ya yi ba wanda zai abun nan.
Akwai, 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 kowane yanki akwai mai magana da yawun Ahli Sunna. Kamar misali Accra akwai sa, Sheikh Khidir ya riga ya yi magana, an gama. Sa'an nan kuma banda haka daga Kumasi in Sheikh Kamil ya riga ya yi magana, shi kenan. Haka nan ne aka kakkasa kowane yanki akwai wanda in ya riga ya yi magana, an san kafin ya yi magana shaida ainihin tansiki ya tun gabatar da labari a can babban ainihin maktab na sunna, sun san me zai faɗa. To lokacin ya yi magana, maganarsa kamar dai ainihin
Irin tsarin da ake cewa an rubuta irin takarda da sauransu, ba wai kawai za a fita a yi magana ba tare da an zauna an tantance akan abin da za a faɗa ba.
Wannan Wannan tsari muna da shi.
Amma irin haka yana da shi wannan majalisin yana da amincewar hukuma masa ta yarda da shi?
Yana da Eh, yana da amincewar hukuma. Domin abin da ya sa nace yana da amincewar hukuma, kaga su 'yan Tijjaniya an san su da wasu ababe, kamar misali lokacin Idi haka. Su suna sa lokaci kafin ma a ga wata. Mu Ahli Sunna hukuma ta gane cewa mu namu yana tafiya da yanayin wata. Yasa su ana ba su utula ne akan yanda suka kaddara abin ko datin da suka sa kamar za su yi idi. Domin saboda su suna sa
Afwan. Su sufaye ke.
Eh, sufaye, eh.
Idan suka ce sun ga wata, hukuma tana yarda da abin da suka faɗa ta ba su?
Eh, hukuma tana, kaga kowane sallah hukuma tana ba da ainihin utula. To su don saboda wannan utula suna tun sauri-saurin sama lokacin sallah, suna ayyana lokacin sallah ba da sun yi itibarin ganin wata ba. To lokacin hukuma bina aka haka hukuma she ta ba da utula. To da hukuma ta san kaman ai mu muna aiki da wata ne. To wannan in mun ga wata, hukuma ba za ta hana mu ba, za mu fito mu yi idin mu, mu yi futun mu yadda ya kamata ba da wani matsala ba.
Kenan a Ghana sanarwar ganin wata, sallah da sauransu ba hukuma yake ba?
Ba hukuma yake, hukuma bai da tadakhul, hukuma ba ta shigo cikin wannan lamari.
Ba ta ba ta
Kaga wani lokaci Eh, tana ba da hutu, eh, tana ba da hutu.
Amma tana ba da hutun sallah da
Eh, hutun kuma tana ba da shi ne a cikin datin da koko lokacin da za a ce kowa ya iya ya amfana da wannan date.
Ta yadda malam za ka ga cewa lalle ɓangaren da'awa, ban san yanayin nishaɗin ƙungiyoyi na musulunci, duk da cewa ka san akwai waɗansu ƙungiyoyin daban. Ga ana magana sosai akan abin da ya shafi yaɗuwan Shi'a a Ghana. Ce suna da jami'a, suna da makarantu, suna da me da sauransu. Me za ka iya ce akan Shi'a a Ghana?
Eh, gaskiya 'yan Shi'a suna da nashati. Kuma nashatinsu yana da ƙarfi in aka kalli wasu ɓangare. Nashatin suna da ƙarfi a cikin ƙasan Ghana. Me yasa nace nashatinsu na da ƙarfi? Don saboda sun iya sun yaudari ainihin hukuma da kuma al'umman Ghana. Me yasa nace sun iya sun yaudari Hukuma?
Hukuma?
Shine daga shigowansu sun san kaman ainihin 'yan Ghana lamarin ilimi sun doke shi da ƙarfi sosai. Ko yaya ka samu ɗan Ghana bai wasa da sha'anin ilimi. To da suka zo suka shigo, she suka ƙarfafa ta ɓangaren ilimi. She suka yi ƙoƙari suka samo abin da lokacin da suka samo sa musulmai ba su da shi. Sa'an nan a wannan lokaci kuma Hukuma kuma tana bukatan wannan abin da suka samu, domin hukuma ta kasa samu adadin abin da suka samu da zai isa mutane. Kaga she yanzu wannan abu ya zama matsala. Menene wannan abu? Samun su jami'a. Sun samo jami'a a lokacin da duk musulmin Ghana gaba ɗaya ba su da jami'a. Sa'an nan kuma cikin lokacin da hukuma ta kasa samun adadin jami'a da zai mamaye ko da zai isa yan Talibai.
ɗalibai.
To yanzu she wannan ya ba su shiga Sa'an nan kuma ta wani ɓangare kuma ainihin mutane, gama garin mutane da yawansu ba su bambanta tsakanin Iranawa da Larabawa.
fifiko akan.
Ana ganin farin fata ne.
Ta zo.
Har wani ma ya ce, "Wallahi mun gode ma Larabawan ga da suka zo suka gina muna jami'a. Wallahi sun fidda mu kunya." Kaga wannan kuma ya yi tasiri. Kafin wasu ma sun kai yaransu, yaran sun yi karatu har sun kusa kare tukunna suke gane kamar a'a, ashe ba wuri ne da ya kamata su kai yaransu.
Kenan anan su za a ce strategic ɗinsu na keta al'umma ta sama suke faruwa.
Ta sama suke fara.
Sun kama gwamnati, sun yi mata abin da take so, an ba su dama. To ban san yanayin, tunda wannan ai bai yiwa ni ka mazhaba Shi'a ina son in yaɗa aƙidata, yanzu in yi waɗannan abubuwa, sannan kuma in ƙi yani yaɗa manufata a cikin waɗannan majami'u, ko in ce a cikin wannan jami'o'i. Ya nishaɗinsu yake ɓangaren abin da ya shafi kira zuwa ga Shi'a ko kuma abin nan da sauransu? Akwai al'umma yanzu Ghana da za a ce su suke tafiyar da Shi'a a Ghana?
Eh, gaskiya ana samun 'yan Ghana asali da za ka same su da bakin rawani da za su yi su fito a kan hanya suna nuna bakin cikinsu na kashe Husaini da makamancinsa. Akwai su. Domin saboda kaga 'yan Shi'an Ghana ya sun kashi kashi uku.
Na'am.
Akwai wayanda kwaɗai ya sa su cikin Shi'a. Su abinci ya kai su.
tara dukiya
Muna da wayannan, mun san su. Sa'an nan kuma muna da wayanda jahilci ya sa su. Sa'an nan kuma muna da wayanda su sun shiga ne shiga cewa kamar suna ganin addini ne suka samu. To wayanda suka shiga da niyya kamar addini ne za su yi, ba su da yawa.
Na'am.
Ba su da yawa. To ire-iren wayannan ne in an ga mai shi yana yi tsakaninsa da, ba za mu ce tsakaninsa da Allah, aka ga alaman ikhlasi yana yin sa da ƙwarai, sai ka ga a tura sai je Iran.
A je can a bashi.
Ya je Iran, in ya dawo sai su wazzafa shi. To haka suke yi. An samu almajirai da dama da suka tafi Iran suka dawo, kuma yanzu su ke tafiyar da lamarin Shi'a. Amma in ka kula, Shi'an da ke nan yanzu da Shi'an da ke nan farko, yanzu bar mu ce yanzu Shi'a tana da rauni fiye da farkonta.
Ah, ta yaya?
Abin da ya sa na ce
Tunda in ka lura za ka ce yanzu kaman Suna ba 'yan Ghana daman zuwa karatu zuwa can Iran.
yanzu ne ta samu.
Sannan kuma suna da jami'a a nan Ghana. Suna fitar da ɗalibai. Yadda aka yi dai, ko da a ce ba duka ba masalan suka zama 'yan Shi'a, za ka samu 'yan tsirari haka wanda za su fita, su ma su ringa amfani da su wajen yaɗa aƙidunsu.
Abin da ya sa nace yanzu suna da rauni, kaga farko da suka buɗe jami'ansu, suna kawo masu karantarwa daga Iran. Sai aka ɗauki wasu kaɗan
daga nan Ghana
suna karantarwa. To lokacin kuma babu wani jami'a. To daga baya she wayanda suke fito, malumman da suke fito da su a Iran, she adadinsu ya rage. Da suna aiko su da yawa. Ya zo ya kai la'alla cikin shekara malami ɗaya ko biyu. She to tun da dai adadin masu fitowa Iran ya rage, ya kamata su yi amfani da 'Yan cikin gida.
na cikin gida.
To 'yan cikin gidan kuma wayanda suke da ilimin, In ba ɗan sunna ba za ka same sa shi ne gashi nan dai ba ruwansa, irin yan ba ruwansa. To she aka ta ɗaukan wayan nan. To she suka samu tikas wurin yada akidansu a cikin jami'a. Sa'an nan kuma na biyu, she aka samu ga kulliyan da aka buɗe na Masarawa da kuma jami'an da aka buɗe na Masarawa, jami'an da kulliyan kuma she suka yi tasiri akan.
Sai zamanta ya rage mata Kima.
kima. Eh, ai da.
Da yawan ɗalibai da suke tuɗaɗa da yake dama ita ɗaya ce ana.
Domin akwai wayanda suna zuwa jami'ansu ɗin babu wani jami'a da sunan musulunci. To yanzu an samu jami'o'i da sunan musulunci. To kaga wannan ya yi tasiri a kansu.
Ana samun cin karo da 'yan shi'a masana a Ghana?
Eh, ba a samun cin karo da su.
Ko dai kawai mutum Naka in yi nawa ne.
suna dai fitowa. Eh, kai naka in yi nawa. Suna fitowa su yi yawo. Balma malumma na iya yi musu raddi a ba su iya su yi muwajahan malumman sunna. Domin ko da yaushe in suka yi wani abu muna iya mu nuna cewa wannan ba gaskiya ba ne. Kuma ba a samu su su tashi su iya su yi kare kansu akan abin da suke yi.
Ya salam. Tayyib, Sheikhna, a ɓangaren ilimi, tunda duk yanda aka yi ba zai yi ba mutum ya zo ya zauna haka nan. Tunda muna magana akan abubuwan da ya shafi ilimi ne. A ɓangaren musulmi in mun zo gaba ɗaya, ka san wani lokaci za ga ana akwai makarantun islamiyya, mafi yawan lokaci su ake saboda dai yani riko da addini, cewa mutum yaro in ya taso ya san addininsa da sauransu. Ya ɓangaren makarantu tun daga firamare har zuwa sakandare da sauransu, ya quality, nagartan wa'annan makarantu, yanda idan yaro ya yi karatu, ɗalibi ya yi karatu ya fito, zai iya tafiyar da rayuwansa ta yau da kullum ba tare da ya ji cewa ba shi ya karanci wani abu da bai amfanarsa a ƙasarsa masalan.
Eh, gaskiya game da makarantu, makarantayyan Ghana suna da tasiri sosai a cikin mujtama'an ainihin musulmin da kuma mujtama'an da ba musulmai ba. Makarantayyanmu na Islamiyya suna da tasiri sosai domin saboda muna da makarantayya da karfinsu da ƙarfin makarantayyan hukuma ɗaya ne. Wani lokacin ma sukan dara Na hukuma.
na hukuma.
Domin saboda kaga in kamar mutum ka kafa madarsa islamiyya, akwai shartoti da ababen da za ka tabbatar wayannan shartoti bai saba musulunci ba. In ka tabbatar, shi ka shiga a ƙarƙashin hukuma. To duk abin da za a yi ala kan mustawa na kasa gaba ɗaya, kuma kuna da hanya za ku yi. To yanzu ƙoƙarin yaranku shi zai nuna irin haka.
Na'am.
Kamar misali, mu muna da Markazin Takwa. Yanzu haka Markazin Takwa, almajiran da muka fitar cikin shekara 2 da ya wuce, kusan almajirai 50 da wani abu.
Masha Allah.
Dukkan wayannan almajirai 50 da wani abu sun samu manya-manyan makarantun Ghana da ake alfariya da su, wurin suka samu. Don saboda natijansu ya yi me? Natijansu ya yi kyau. Hatta bari in baka labari, kaga makarantarmu mu Markazin Takwa a gunmu ya yi tasiri har ya zo ya kai ya yi tasiri a kan makarantun arna.
Kana nufin wanda ba musulmi suna ka yaransu karatu a nan?
Bari in nuna maka me yasa na faɗi wannan.
Na'am.
Kaga an buɗe makaranta ne cikin lokaci kankani ta iya ta haɗa almajirai masu yawa. She makarantun da ke kusa da, in kai musulmi ne in za ka wurin, in yariya ce musulma, za ta tafi ba ta sa mayafi. She ta haske me, za ta haske kuma gashinta. To yanzu da aka ga an samu makarantar islamiyya, ta tafi wurin ba da ta haske gashi ba, Ba kuma ta sa mayafi.
Gashin kanta ba misali.
She wannan ya bar ba su samun yaran musulmai da ke zuwa a makarantayyansu. She yanzu su ma suka sa doka. Yanzu duk yariya musulman da za ta zo a makarantarmu ba ta haske gashi kuma ta iya ta sa mayafi ta zo. Kaga wannan tasiri ne musamman, kuma akwai makarantayya da yawa da suka yi wannan tasiri.
Ta ma za ga, ban san, wani lokaci, ka san A cikin al'ummar musulmi ba wai karatun abba yi ba. Ana mai da hankali ne sosai akan abubuwan da suka shafi addini. Shi yasa wani lokaci idan aka zo ana ƙididdigan wanda suke karatu, in dai ba karatun turancin nan kai ba, irin nizamul hukumi, tsarin hukuma masana, sai a ga cewa sai a ringa lissafa kai cikin irin wanda ba su yi karatu ba. Turancin da larabcin da addinin duka ana yin su a cikin makarantun musulmi masa.
Eh, duka ana yin su a makarantun musulmi.
Wanda a ƙarshe za su je su yi jarrabawa ta ƙasa.
Eh, ƙarshe za su je su yi jarrabawa na ƙasa, amma jarrabawan na ƙasa ana yi na English ne kawai. Da shekaran da ya wuce aka so luga Arabiya ya zama mada rasmi da za a ta zana sa. To ina ga shi tikas ya zo ba samu an tabbatar da wannan. Amma wannan yana nan program ne da ce na a wurin hukuma, in ma yau ko gobe wannan muna ga alawash Domin saboda an tabbatar Domin wancan shekara ma har mutane ba su sa samani ba kaman ba za a zana ba.
Za a iya aiwatar da shi. Zai iya zama doka.
Har makarantayyan arnama sun ɗauki malumma da niyyan don su zo su karantar da Arabiya, don saboda sun ji hukuma zai tabbatar da Arabiya ya zama lugga rasmi.
Saboda su samu ɗalibai su ma ko na musulmi.
Amma cikin jami'at, cikin jami'o'i, lugar Arabiya luga ce rasmi ana zana sa.
Yanzu za a ce kamar jami'at nawa musulmi suke da su, yani ba da jami'an shi'a da muke magana akan ta.
Yanzu da ala kulli hal jami'an da muke da shi yanzu haka a kasan Ghana, za mu iya mu ce in an hada da kulliyat zai kai kamar fudu ko uku, domin akwai jami'a na Masarawa, akwai kuma kulliya har yanzu shi ma yana nan, wannan kulliyatul Qur'an, yaran ku a nan Najeriya suna zuwa wurin suna karatu.
Masha Allah.
Mafi yawan lokaci muna gansu a wurin. Sa'annan kuma akwai wani kulliya daga Bawai shi ma har yanzu. Banda wannan kuma akwai jami'atul Tadamun, su ma sun buɗe wannan jami'atul Tadamun dai
Wacce ce can Nijar?
Eh.
Sun buɗe far'a can tabi' laha.
Eh. Eh, sa'annan kuma akwai jami'atul Wifaq, su ma har yanzu sun buɗe.
Dukkan su jami'at ne ahliya kenan. Muna da Ajnabiyya in sahha ta'bir na.
Jami'at. To ka san wani lokaci kaga shi su Wifaq sun samu wuri musamman.
Na'am.
Sun samu wuri musamman suka bi ijra'at na hukuma aka yi itibarinta.
Ya salam.
To amma kaga shi Tadamun akwai abin nan ma'hadul lughat na hukuma.
Ya salam.
To wurin ne sun shiga a ƙarƙashin sa ne.
Ya salam. Taib, Sheikh Doktor, ya ɗan yaro musulmi ya gama makaranta ko ya yi jami'a a cikin Ghana ko ya yi jami'a musulunci daga waje ya dawo gida, ya damar irin samun damar, ya batun samun damar aiki yake a wajensa a hukumance?
Eh, gaskiya in mutum ya yi sawa'un in ya yi jami'a islamiyya, sawa'un a cikin Ghana ne ko waje, yana da daman samun aiki. Domin saboda akwai hukuma yana da wata barnamij ko yana da wani barnamij na ɗaukan malamai masu karantar da Arabiya. Suna da wannan dama.
Ɓangaren karantarwa kawai ake ɗaukan suke samun aiki?
Eh, ta ɓangaren karantarwa. Ana ɗauka malumma ne da sunan cewa malumman da ke karantar da Arabiya. Ana biyan su. Kuma za a ɗauke su cikin madarisinmu. To kaga lokacin da mai shi kuma yake da Arabiya da Ingiliziya, to shi fursansa guda biyu ne. Yana da fursa ta ɓangaren Ingilishi zai iya samu aiki, ta ɓangaren Arabiya zai iya samu aiki. So da yawa irin wannan wanda ya haɗa guda biyu sun fi samun irin aiki na mudiranci don saboda luga guda biyu.
A cikin wuraren gwamnati da sauransu.
To amma ko da ma Amma ko da ma a ce ɗaya Arabiyan ne kawai mai shi yayi, mai shi zai samu aiki a hukuma ta ɓangaren karantarwa.
Yani shaidar karatunsa ta larabci a hukumance ta yarda da ita?
Ta yarda da ita. Domin saboda hukuma ya akwai maktab, akwai ofis da aka keɓe saboda wannan. Wannan ofis tana ƙarƙashin Wahdat Ta'lim. Karkashinta wannan maktab yake, kuma duk wanda ya kare za ka je ka kaddama a wurakanka.
Yanzu aka ce a hukuma, za ka iya ayyana min ko ka ce ka san wani ya yi jami'an Islamiyya ko ya yi jami'ar Sai ta Niger ko ya yi jami'ar duk dai jami'at inda muke da su wanda ɗalibanmu suke zuwa, wanda mutanenmu suke zuwa karatu, ka ce ga shi ma'aikacin gwamnati ne kuma babba da shahadar da wannan shaidan karatun ta Larabci ya samu aiki.
Akwai su. Akwai su da yawa. Akwai su da yawa haka. Yanzu haka muna magana, akwai wanda ake kiran shi Dr. Abbas Shamsuddin. Muhadir ne cikin ɗaya cikin jami'at na hukuma, Jami'at Winneba. Yanzu ka buga Google zaka gani babban jami'a ne a cikin Ghana.
Ya salam.
Muna da kuma akwai Dr. Zainuddin, shi jami'at yani Ghana da ake kiran shi Jami'at Legon. Yana wurin yana karantar, muhadir ne. Sannan akwai wani guda, Dr. Abdulrabbi ko menene, shine ra'isul qism. Wayannan suna nan da yawa.
Na ji su da ka faɗa dukkan su ɓangaren karantarwa ne.
Eh, dukkan su ɓangare.
Kamar idan aka koma irin sauran ayyuka na gwamnati masana, za ka ce irin ɓangaren sadarwa, ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki, ɓangaren kaza da sauransu.
Sauran ayyuka na gwamnati. Wannan ɓangare ana samun da sharati she mai shi ya haɗa da Ingiliziya. In mai shi baya da Ingiliziya ba zai samu wannan ɓangare ba. Amma ta ɓangaren karantarwa shi ƙofa na nan buɗe. Ana iya samu, amma ta ɓangaren misali mu ce aikin ofis ko makamancinsu, dole shi a haɗa.
Ta umuman idan muka koma akan sawa'un musulmi ne dai ya yi karatun turanci da me da sauransu, ana samun manya-manyan jigajigan musulmai masana a cikin ma'aikatan gwamnati da dama.
Ana samun manya-manyan musulmai ko mu ce ana samun musulman da ke da manya-manyan matsayi. Kamar misali, gabanin in zo akwai wani mutum da sunan shi Muhammad Sani. Kuma ina kyautata zato la'alla mutumin Najeriya ne.
Takwarana ne.
Ina kyautata zato.
Asalinsa kenan.
Akwai wani hospital da ake kiran shi community hospital. Yani ana kiransa kamar hospital ne na ainihin mujtama na a hukumance. To wannan hospital shi abbabba gaba ɗaya, duk hospital gaba ɗaya a ƙarƙashin sa yake. Mun je mun haɗu da shi, muna neman ya ayyana muna dokta da zai ta zuwa, akwai wurin marayu da aka buɗe da zai ta zuwa yana kula da ɓangaren lafiyansu. Muka je muka haɗu da shi. Musulmi ne, ana kiran shi Muhammad Sani. Mu koma ta ɓangaren siyasa ga su.
Abun nan ɓangaren siyasa na son mu tattauna akan shi, tasirin musulmi a siyasance, wanda za ka cewa shin za ka iya samun wanda zai zo ya zamanto ɗan zai fito takarar shugaban ƙasa ko ɗan majalisa, a dai duk sauran matakan siyasa ana samun musulmi suna fitowa haka nan, ko dai kawai raɓa su ne ake wani lokaci saboda a yi amfani da su a ci zaɓe?
Wallahi ta ɓangaren yani mansibobi ko na hukuma ko ta ɓangaren siyasa, musulmai suna ciki da yawa kuma suna samun wayannan matsayi. Kusan in ce shugabanci kawai ne ba a taɓa samun musulmi da ya nemi shugabanci, ya tsaya takara ya nemi shugabanci. Amma kaga na'ibi, mataimakin shugaba, mun samu guda biyu. Ko na yanzu ma ai musulmi ne.
Mataimakin.
Eh, mataimakin. Sa'an nan ka koma yani udul barlaman, parliament, yan majalisa.
majalisa,
Yanzu haka muna da musulmai da ke cikin majalisa, in ba su yi yawa ba za su kai 20 ko zai iya fi haka. Kwanakin baya sun tada hankalin hukuma sosai kan wasu ababe da ba shi akan maslahan Musulmai.
musulmi.
Sun kiya, kuma dole shi da hukuma ta komo ta bi Abin da su suka yadda da shi. Kamar kaga muna da wani shi samari, ana kiran shi Haruna Idris. Muna da Muntaka, ga sunan waƙis ala zalika suna nan da yawa.
Masha Allah.
Suna nan da yawa. Kamar misali, ya sunan shi, kamar garinmu haka, wanda yanzu zai saya shine chairman, ban san ya kuke kiran chairman garin gaba ɗaya.
Shugaban abun nan jam'iyya za a ce.
Shugaban jam'iyya ta wannan gari musulmi ne. Musulmi ne yanzu haka zai saya.
Amma jam'iyyar ba ta kowa da kowa ce.
Eh, jam'iyyar ta kowa da kowa.
Amma shi yake shugabancin ta.
Kuma yanda aka yi lissafi kowa na ganin insha Allah zai ci. To muna da irin haka da yawa domin saboda cikin zangonninmu ko wajajen da musulmai suka fi yawa, akwai wani abin da musulmai suka keɓe da shi da wannan abu ya kamata mu gode ma Allah. Domin musulmanmu duk inda suka tattaru sun fi gwammace ma ɗan uwansu musulmi ko yaya yanayin shi yake.
Ko da dai ya
Eh, ko yaya yake. Wannan yana wannan na mafi yawan wajajen Ghana haka ne. Ko yaya ɗan uwansu yake, sun fi gwammace su doke shi haka nan komin fasadinsa da ko sun fi so dai su dai karɓe sa haka nan, daga baya su ta zagin sa su ta ko abin da za su yi da wani daban ya zo. Kaga sun ci masa mutunci su zage sa, amma in zaɓe ya zo kuma sun zaɓe
shi. Masha Allah, tabarakallah. Taib malam, ina ganin mazhaban wannan abun da ya shafi zan ce ɓangaren siyasa da alamu dai musulmi suna da tasiri sosai.
Eh, insha Allah muna kyautata zato gaba ma komai zai shiga hannunmu.
Kuma da alamun abubuwan da duk zai zamanto za a iya zartar da su a hukumance, idan ya zamanto ba maslaha ba ce ta musulmi, za su yi ƙoƙari su nuna cewa wannan abun bai dace kuma aiwatar da shi kuma za a saurare su.
Kuma za a saurara.
A nan kuma abin da na lura a nan, zaman musulmi da waɗanda ba musulmi ba akwai yani kusanta juna sosai. Ta yadda wani lokaci, Allahu a'lam, ana cewa ban ji gane ba, amma ina ji ana cewa saboda yanayin tasirin wanda ba musulmi ba akan musulmi, sai ga musulmi yana waɗansu ɗabi'u wanda bai kamata a ce a matsayinsa na musulmi bai yi su, sai ga cewa yana yin su. Ban san me za ka ce akan haka ba, haka ne ko kuwa?
Eh, wannan akwai shi yana faruwa amma ba ko ina ba. Domin saboda kaga Ghana ya kashi kashi uku. Akwai ɓangarorin da musulmai zalla kake samu. Akwai ɓangarorin da musulmai da arna rabi-rabi ne, 50-50. Akwai ɓangarorin da arna suka fi yawa, musulman da ke ciki kaɗan. To wayannan musulman da suke tashi inda arna suka fi yawan nan, ana samun su da tabi'un da bai dace ba. Inda muke samun matsalan kenan. Domin sau da yawa ma mu da kanmu akwai shi ma ana faɗi. Kaga wani yayi wani abu shi a ce, "Ah, duba yanda yake kamar dai wanda ya tashi unguwan arna." Muna da wannan
Ba'a da ake yi.
Wannan matsalan ne, kama mai shi yayi wani abin da bai dace ba. Sai a ce, "Duba ya kai abu kaza kamar dai wanda ya tashi unguwan arna ba wurin musulmai ya tashi ba." Domin an san su da wannan lamari. Duk wayanda ke tashi inda aglabiya mafi yawa arna ce da yawa, su arnan na tasiri a kansu. Domin saboda arnin, ya sunan shi, Ghana, shi yana ganin shi da musulmi babu wani bambanci. Yana ga komai daidai ne.
Ko shi ma musulmin kenan shi ma zai ga kamar duk ɗaya ne, kawai ba wani bambanci yasa.
Domin saboda in kana tare da arna a unguwa, in ka samu haifuwa ko baka kira su ba sun zo.
Za su zo. Tunda ana zaman tare ka kamar
Za su zo su ce, in ka samu aure sun zo. Kowane irin abin da ka samu ko baka kira su ba sun zo. Kuma ma za su zo Kuma bayan haka kuma sun ga ka su yi maka fada, baka kira mu ba amma mun zo. Ko irin idin ga da ake yi, irin yanda ake na yanka naman layya, kaga wani ya zo, "Haba Alhaji, layyan ga da kai baka ba mu ba don ba sallan mu bane.
Ya zo idi ma masa su ma, sai
Ai mu ma muna ciki ai." Sai su ce, arne zai ce maka wa ai Allahn nan, arnin Ghana zai ce maka Allahn nan guda ne.
Yani kowa dai shi yake hanyar ce daban-daban.
Amma usulubin bautan ne, Amma Allah nan mu duka mun yadda guda ne. To kaga wannan in ya hadu da jahili, kaga ya gama da shi.
Ya gama da shi.
Wannan suna yawaita faɗi su ce, "A ai mu duka Allah mu ɗaya ne." Amma hanyar ne ya zama
Ta bambanta. Ma'anan kuma alama akwai zaman lafiya sosai mai yawa tsakanin wanda ba musulmi da musulmi, sannan kuma akwai fahimtar juna sosai.
Gaskiya akwai zaman lafiya sosai. Akwai fahimtar juna.
Za a iya cewa wannan shi ya kawo dalilin da ya sa Ghana ba ta da irin matsalolin abin da ya shafi rashin tsaro da sauransu.
Eh, haka nan ne. Don saboda fahimtar juna shi ya bar ba samu matsaloli a wurin tsaro da makamancinsu. Domin saboda in kana zaune da arni, har ya ga wani abin da zai cutar da kai, kai musulmi baka sani ba, zai iya ma zo ya baka labari abin da ya boya maka. Ya ce kai
Ko da a ce wanda zai cutar da shi ba dan uwansa ne, ba musulmi.
zai zo ya ce ka sa hankali fa, gashi gashi kaza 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 kaza, ya baka labari. Don saboda yanda ake fahimtar juna ya bar ire-iren irin haka yana da tasiri sosai. Shi gama hatta ma musulmi ya samu matsala, kaga arna da ke unguwa za su yi su hada kai su zo su taya sa damuwa. Ana samun sa da yawa. Shi gama hatta ma kaga arne yana cikin damuwa, zai zo wurin ka, wurin kai musulmi, ya ce maka mu duka ɗaya ne, a gaza mini.
Baka zo ba, eh.
Yana faruwa da yawa. Kamar misali, bai jima ba, kamar wajajen wata kenan. Wata mata muna unguwa ɗaya da ita, ni ban taɓa sanin ta ba. Ina nan da safe shi aka ce wata ta zo tana nema na. Na ce, "A'a, wata na ce a tambaye sunan shi, na ji sunan arne shi, na ce, "A to kun ga lokacin ga su ba kuma sunan arne, to bar dai in fito, wani abu ne mai muhimmanci." Sai na zo na iske ta ita da ɗiyanta. Me ta zo? Wai abin da ya kawo ta shine ɗiyanta an buɗe makaranta, ba su da iko da za su sai ma yaron kayan littattafai da sauransu.
Zuwa makaranta.
Yau bakwai guda kenan yariyan ba ta tafi makaranta ba. Wai she ita kuma ta kalli, ta san dai limamai dai mutanen Allah ne. Batun al'umma ya dame su, in mutum ka kawo kara za su yi su. Sai ta ce to bari za ta zo ta kawo kara ba. In taimaka mata, in ban da iko ma in yi magana yin masallaci na a dan taimaka ma mata. Ta yi wannan magana shi ne mamaci. Kuma subhanallah muka taimaka mata, kuma ta je ta taimaka ma yariyan, yariyan ta wuce makaranta.
Subhanallah, kaga irin wannan zai iya tasiri sosai.
Haka.
Ina ganin wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa sauƙin ana cewa wani lokaci za a je da'awa, kamar yadda muka karanta da yawa daga cikin bayanan yanayin da'awa a Ghana. Sai ka je wani ƙauye haka, sai 'yan ƙauyen gaba ɗaya da sarkin garin duk sai ga an musulunta saboda yanayin mu'amala da sauransu.
Sai ga an musulunta.
Yanzu za a iya cewa a Ghana ba a duba musulmi kamar 'yan gudun hijira.
La, Ghana ba wannan
Ba a iya ce kamar su baƙin haure ne a abun nan.
Ina, Ina ba iya, domin ana ganin cewa yanzu ma in ba da musulmai, Ana gani ma yanzu in ba da musulmai, rayuwan Ghana ma akwai cikas gaba da in ba da musulmai.
Ko da Hausawa ne.
Kuma yau duk inda ka shiga kana neman wani takarda ne ko wani abu, in ka je ka bincika za ka samu wani musulmi na wurin. Ko ina, ta ɓangaren wurin passport office, ko ina ne. Ɗazun nan mu da wani yaronmu muna fira, shekaran jiya ya ce min za shi ya yi passport amma yana neman wanda zai taimaka mai. Shi na aika masa wannan number.
To da zai ce bani labari, ce wallahi malam, na ji wani bawan Allah ne.
Allah sarki.
Kuma yana Hausa, ya taimaka min kuma abin ya yi min sauƙi. Ta ce in ba don shi ba da yanzu zan wahala. Shi ce to ire-irensu suna da yawa kuma haka muke so. Domin inda ka iske ɗan uwanka musulmi, komi yaya ko yaya zai yi da kai, ya yi ɗan sauƙi da wanda ba musulmi ba.
Ya salam. Taib, Dokta, ya ɓangaren sadarwa? Kuna da kafofin da suke magana da yawun musulmi, masan ɓangaren rediyo ne ko TV ko jarida?
Eh, muna da shi. Muna da shi amma ya yi karanci. Domin ƙasashen yada labarai ko ainihin tashoshin sadarwa, mun samu matsala game da wannan.
Kafafen,
Domin za a samu mun aka fara sha a ja kai wani wuri a gaza. Mun samu wannan matsaloli da dama.
Abin da ci gaba.
Kamar misali, mun taɓa yin wani ainihin gidan tasha da ake kiran shi Alhuda Guidance TV. Ya fara yawa, ya kai wani wuri an kasa. Akwai wani TV kuma da ake kiransa Zango TV. Shi ma ya kai wani wuri ya kasa. Akwai su ire-ire irin haka. To amma yanzu akwai wasu.
Amma me dalilin in an fara ɗin ne an kai ga wani lokaci sai ka ga cewa an tsaya?
Wallahi shi ne abin da ya shiga muna duhu. To amma yanzu muna da wasu da muke kyautata musu zato kuma muna ganin cewa insha Allah su dai ba za su saura akan hanya ba. Kamar misali akwai Gaskiya TV. Gaskiya TV da ya zo bai jima ba. Amma kana ka ga alama insha Allahu yani zai ci gaba da insha Allahu sada labarai. Sa'an nan akwai kuma Hijira.
Yanzu kusan za a ce ita ce kenan.
Eh, yanzu dai ƙarfin abin da kenan guda huɗu ne. Akwai Gaskiya TV, sa'an nan akwai Hijira TV ta ɓangaren TV kenan. Sa'an nan kuma muna da Zuriya FM. Muna da kuma Eh, radio Zuriya FM daga Kumasi.
Ɓangaren rediyo. FM.
Sa'an nan kuma muna da Marhaba daga Accra. To wayan nan dai
Ko ta kama ana ce mata Haske ne ko me?
Me?
Rediyo.
Rediyo.
Eh, Haske.
Eh, Haske. To shi baya da ƙarfi kaman wayan nan.
Ah, aiwa.
To wayan ga dai su ne za mu ce za su zama kaman dai gimshiki da muke ganin cewa su tun da suka fara ba su samu tikas ba.
Kuma su suna magana da Hausa da Turanci. Da duka abun.
Eh, Hausa da Turanci. Hausa da Turanci. Eh, suna magana da Akwai jarida.
Akwai jarida?
Muna da wani jarida da ake kiransa Zango. Akwai jaridan Zango.
Da Hausa take ko da Turanci?
Akan Da Turanci ne.
Da Turanci?
Yana nan shi ma ya jima yana aiki amma shi dai bai yi tatawur ba ne.
Na'am.
Akwai Na'am.
Ya salam. Yanzu ɓangaren abin da ya shafi motsa jiki fa, za ga da yana iya daga cikin abubuwan da duk da amma yana ɗaukar hankalin
Doktor. Doktor na sai ya mamaye duk komai.
Yana ɗaukar hankalin jama'a sosai.
Eh, haka ne.
Ban san tunda akwai tasiri na musulmai ƙwarai a Ghana.
Haka.
Tunda ba makawa akwai masha Allah matasa wanda za ka iya cewa sun iya ƙwallon kuma suna buga. A cikin timatiman Ghana na ƙasa ana samun musulmai da suke buga ma ƙasar Ghana?
Eh, ana samu sosai kuma suna da tasiri.
Na sa duk da ka aika ce ka da kana buga ƙwallo.
Haka.
Na dawo da kai in tuna ma.
Gaskiya akwai sa kuma suna da tasiri. Yanzu hakan ganga kan in kai ka baya, yanzu mu yi magana kan haliyan. Yanzu cikin halin da muke, ainihin ƙwallon kafa, abin nan ya sunan shi, babban ƙungiyar ƙwallon kafa na ainihin Ghana gaba ɗaya na ƙasa.
Team ƙasa na Shi ne ake cewa Black Star.
Eh, Black Star. Ainihin kafin kasa yanzu sun yi najahi zuwa ga ainihin gasa na duniya gaba ɗaya.
Ai ina ganin daga nan ne suka yi samu nasarar zuwa har ake
To,
ake ta rigima.
Haka ne. To yanzu wannan yanzu haka adadin musulmin da ke ciki suna iya su kai rabin ainihin ƙungiya. Domin saboda muna da akwai Kudus Sa'an nan kuma
Allah. متابع أخبار الكورة.
Banda shi akwai su dai ga su yani Okasha yana nan, su shi suke ce Wakaso ko Wakaso yana nan, suna nan dai, yani shabab ne, samaruka ne da yanzu suka tashi.
Masha Allah.
Kuma sun zo a cikin lokacin da kungiyan kallon kafan ya lalace. Lokaci ne da suka zo da ake neman gyara. To da suka shiga da yawa, she aka fara ganin aka fara ganin lamarin To yasa muna sa rai kaman insha Allahu ainihin nan zuwa watanni duniya duka za a ji su insha Allahu.
Al'amuran suka fara ganin haske a ciki yana tafiya. Masha Allah. Wannan ka sami shauƙin ƙara bibiyar
Insha Allahu.
Team ɗin Ghana.
Haka.
Ta yadda idan muka zo ɓangaren abin da ya shafi tsaro, za a iya cewa kamar ɓangaren 'yan sanda, ɓangaren sojoji, ɓangaren custom da sauransu, duk ana iya samun musulmi su ma suna ba da gudunmuwa.
Wallahi ta ɓangaren tsaro akwai su da yawa. Akwai su da yawa, musamman ma ta ɓangaren sojoji. Musulmanmu da suke cikin soja suna da yawa sosai. Abin da ya sa nace suna da yawa don saboda ni na yi mu'amala da musulmai da suka zama sojoji masu yawa. Yanzu haka ina maka magana, yau ma akwai wani babban soja da shekaran jiyan nan ya fito Sudan raba ainihin fada. Yana min magana, ya min WhatsApp cewa ranar Talata ya kamata ya koma.
Allah sarki.
Kuma banda wannan, abin da ya sa muka ga yawansu koko na ce suna da yawa, hatta ma na taba gina musu wani masallaci daga sojojin ruwa. Adadinsu ya yi yawa har ya kai inda suna buƙatar masallacin Juma'a.
Ya salam, ya salam.
A bakin teku a can Takoradi mun gina musu wani masallaci babba hawa biyu. In ka je za ka je ka iske sun cika, su zalla ne. Suna da limaminsu. Akwai limaminsu Misbah. Ya yi karatu ne, bayan ya yi karatu ya gama jami'a, da ya dawo, kamar ya gama jami'a a Saudi, shi kuma je Sudan ya yi karatu. Yanzu shine babban limaminsu. Su sojojin abin nan, sojojin ruwa.
Masha Allah.
Banda wannan kuma akwai wayanda ba sojojin ruwa ba, ana fahimta na bar sojojin kasa.
Ko sojojin ƙasa.
Dukansu akwai musulmai a cikinsu. Sa'an nan ta ɓangaren ainihin polisai kuma ana samu. Yanzu haka ta ɓangaren kuma, banda wannan kuma ta ɓangaren ainihin abin nan national security na tsaro baki ɗaya muna samu.
Na tsaro,
Kan misali akwai wani ɗan uwa ana kiran shi Ahmed, na san sa, muna mu'amala da shi. Babba ne a cikin lamarin tsaro.
Masha Allah.
Yasa ta wannan wuri musulmai suna da yawa. Sirrin da ke ciki shine kabilun da ke nan duka musulmai sun fi jarumta. Yasa ne kaga na fara maka da sojoji. Kaga aikin soja ke da wuya.
Yana da. Ta yadda ɓangaren abin da ya shafi iyayenmu, masalan sarakuna na musulmi, ya irin tasirinsu yake da a ƙasar?
Na.
Masalan in suka yi magana ana ji, kuma a saurara musu, kuma a aiwatar da abin da suka faɗa.
Eh, gaskiya
Ya zamanto akwai, yani akwai ɗa'a ga shugabanni.
Eh, gaskiya sarakai Sarakai suna da tasiri. Abin da ya sa suke da tasiri shine sun samu shiga ta ɓangaren hukuma, ta ɓangaren gwamnati. Domin ka san asali kafin a samu sarakai musulmai su yi yawa, kaga su asali kabila ta Ashanti ba su yi wasa da wannan ɓangare ba. Kabila ta Ashanti tun asali ba su wasa da mulki na gargajiya. To wannan ya bari da musulmai kuma suka doko mulkinsu na gargajiya, tun dama hanya na kwance, sai suka samu shiga. Yasa wani lokaci ma in wani abu ya faru a unguwa, to sai an nemi a gane gaskiyar lamari wurin sarkin unguwa. Ko a'a, ko wani ne ya samu matsala, In sarki ya riga ya zo ya saya masa, to an gama kenan. Mutum na iya samun matsala ma har ya kai inda ya kamata ce yana hannun hukuma da makamancin shi. To amma an samu sarki ya zo ya ce wane mun san sa mutumin ƙwarai ne, kaza kaza. Shi ga akan haka kuma zai saya ya yi hukunci wannan a guzar da wannan matsala. Yasa suna da tasiri sosai.
Kenan dai yanzu su sarakunan in suka yi magana, al'umman musulmi suna jin su kuma suna yi musu da'a. Ba wani tashi hankali, ba a sa'a musu.
Haka. Eh, ba a saba musu.
Na'am. Tayyib, Dakta, muna godiya, ina ganin za mu rufe wannan shiri a nan. A ƙarshe me za ka ce?
To, ƙarshe abin da zan ce dai gaskiya cikin
Ko in ce ya kake ganin al'umman musulmin Ghana za ta kasance nan gaba?
Insha Allahu, al'umman musulmin Ghana muna ga nan zuwa gaba za su samu galaba insha Allah.
Su za su jagoranci ci gaban ƙasar Ghana.
Insha Allah. Insha Allah, shekaru kaɗan Za su kawo canji Allah yadda shekaru kaɗan ba mai yawa ba insha Allah.
Za su ka canji. Na ci gaba. Ta kowane ɓangare.
Ta kowane ɓangare insha Allah. Domin kaga yanzu ma alhamdulillah kwanakin baya mun samu wani wuri da aka gina makarantan renon ainihin nursing, ban san me kuke kira nursing, nursing train.
Masu kula da marasa lafiya gun?
Eh, Mumarridat yani ainihin lamarin haifuwa da sauransu, da bamu da wannan.
Mumarridu? Nurse.
Kaga wannan kuma ci gaba ne, shi aka samu kuma hukuma ta karɓa gaba ɗaya wannan abu da aka gina shi, hukuma ya yi itimadin sa gaba ɗaya.
Masha Allah. Akwai ɓangaren ma da muka manta, ɓangaren kasuwa da kuɗi da kaza kaza da sauransu.
To,
Ya sa akwai manyan attajirai.
Akwai manyan attajirai.
Kuma ana hada-hada, ana kasuwa.
amma a gurguje Ana hada-hada, ana kurkusa, ana kasuwa. Amma a gurguje dai shi in ce maka In ce maka Ghana ainihin samun kuɗi yana da sauƙi, amma kuma kashe sa kuma yana da sauƙi.
Ɓangaren kuɗi. Ai, in da sauƙin samu, ai kashe ma zai yi sauƙi malam. Matsalan ya zamanto samun yana da wuya. To shine za ka zo wajen kashewa shi ma sai maka wuya, saboda kana ganin idan ka kashe kafin ka sake samun wani za ka ci kwakwa, in ji Bahaushe.
Allah ya taimaka.
Amin ya rabbal alamin. Sai malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da amsa muna wannan gayyata da kuma wannan bayanai da aka yi mana a cikin wannan shiri na Rumfar Afirka Podcast. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Mun gode.
Mun gode ta saka.
Assalamu alaikum. Allah ya sa a isa gida lafiya insha Allah. Jazakumullah khair. Allah ya huta gajiya.
Amin.
Na gode sosai, duk da ba a yi muna ba, amma ka yi ƙoƙari sosai baka sassaka turanci a cikin Hausar ka ba. Yace ana calling ɗina ko kai pick ne ko haka ba haka ake cewa ba?
Haka ce faɗi.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasul. Alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yan uwa masu kallo da sauraron, lokaci ya mana halinsa, amma nan dai zan ce muka zo ƙarshen wannan shiri. Ku ci gaba da bibiyan wannan shiri na Rumfar Africa Podcast, wanda zai zo muku a duk sati a shafukanmu na sada zumunta, musamman shafukanmu na sauti, haka kuma a shafinmu na Facebook. Na fatan za ku ringa rubuta ta'alikin ku a wurin rubuta ta'aliki saboda mu ji ƙorafinku da kuma irin batutuwan da kuke son a tattauna nan gaba. Daga nan nake cewa ku kasance lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.